Ka tara matan aure, ustazai masu wa'azin matan aure da safe. Wata 'yar boko ce ma'aikaciyar gwamnati, wata kuma matar fa ita an ɗauko ta ne gidan makwabta ta zo wanke-wanke, wata an ɗauke ta ne nani mai reno. Don haka karka kalli waɗannan matan da suka taru gaba ɗayansu matan aure ne da ke zaune a gida. Sai wata ce maka tambaya, Allah gafarta malam, yanzu irin matan nan da daga gari ya waye za su shirya su ce wai za su tafi makarantar boko, wai za su shirya su ce za su tafi aikin gwamnati, yanzu wannan ya daidai da musulunci? To kar kai tunanin waɗannan da ka tara gaba ɗaya matan aure ne. Ita da take tambayar mewa mata aure ce, ba ta yi sakandare ba, ba ta yi firamare ba, an auro ta. Sai mijin ya auro wata 'yar boko ta gama NCE ko ta gama diploma, da alkawarin za ta ci gaba da digirin ta B.Ed. To shine yanzu ta zo ta nemi maka tambaya dan ta koma tana dariya cewa ai malama ya ce ba kyau, oho dai malama ya ce ba kyau. Kaga yanzu tana amfani da fatawarka ne wajen kishi kawai. To ka rinka tunani lokacin da za ka yi fatawar, tunda ba aya ba ce, ba hadisi ba ne. Allah ya hana ta ta fita ne? Allah bai hana matar aure ta fita ba. Me yace a Qur'ani? Wala tabarrujna tabarrujal jahiliyatul ula, kar ku fita fita irin ta jahilan farko. To sai a tsaya a yi tambaya, yaya jahilan farko suke fita? Fita da tsiraici, sai a ce to kafte haka. Fita ba izinin miji, kafte haka. Fita babu manufar wurin zuwa, kafte haka. A to wannan za ta tafi karatu ne, sai a ce to baiwar Allah, eh ya halatta ta je ta karatu. A wannan za ta je ta aiki ne. A to sai ka ce a to a ina ne za a ce mata aure za ta yi aiki? A ya danganta ne, ya danganta wane irin aiki, wani hali, wace bukata, wane yanayi ta samu kanta. Sai a ce to baiwa Allah, ke musulma ce, kin je kin samu kanki kina aiki a tsakiyar maza, to sai ki kiyaye mutuncinki, abin da ya kai ki kiyaye darajar gidanku, ki kiyaye darajar mai gidanki, shikenan. Now sai wata ta zo ta ce maka, wallahi jama'a wannan tambayar a Sokoto aka yi mana, ina tare da abokina Malam Mansur, Dr. Mansur Ibrahim na Sokoto. Aka tambaya, ana ba ta malam na hukuncin mace ta tukin mota? Saboda mun karanta malamai sun ce kaza, ma na ce na malamai sun ce su bin ba sun ce haramun ne wace ta tukin mota, su Malam Nasiru Albani, su Malam Usaimin duka sun ce haramun ne, sun rubuta. Fatawa ce suka yi, fatawa a Saudiya ko Aljaziriya. Amma a Najeriya nan ta nufa, sai na ce a mace ya danganta ne dangane da tukin motarta, wani hali ta samu kanta, wace bukata ce ta kama ta. Kawai za ta ɗauki mota ne kawai for luxury, don nishaɗi kawai, ta ɗauki mota kawai ta fita gantale ta tafi yawo, a wannan bai halatta ba. Amma ta samu kanta a wani hali ne na bukata, sai mijinta ya sai mata mota, sai ta sai mota. Dan haka sai a ce to baiwa Allah, eh na farko ki rinka shiga ta musulunci, na biyu ki rinka kare mutuncin ki, kar ki rinka kaza, kar ki rinka kaza, kar ki rinka kaza. Saboda ita waccan fatawar da su bin ba suka yi ba aya ce ko hadisi kai tsaye, sun yi fatawa ne daidai da idda suka rayu, daidai da yadda suke rayuwa. Wannan fatawar ba daidai ta zama ta dace da mu ba. To kaga anan idan ka tashi kana wa'azi sai ka rinka kallon masu sauraron ka mabambantan mutane ne. Akalla ko da ba za ka iya game kowa, amma dai ya za a yi ya zama wannan abin da kake faɗi zai iya biya wa wani bukata daidai da gwargwadon halin da ya samu kanshi.